A madadin al'ummar ƙaramar hukumar Fagge, sun umarta da in wakilce su in ba ta wannan kyauta saboda girmamawa. Assalamu alaikum.
To a gurguje muna yi wa wato wakilcin Aishan Jafaru.
Fauziya D. Suleiman dai cikakken sunanta shine Fauziya Ɗanladi Suleiman. An haife ta a unguwar Fagge a shekarar 1981. Ta fara makarantar Islamiyya ta marigayi Malam Abdullahi Sani, makarantar Lungu da ke nan Kwarin Gogau. Daga nan kuma ta koma Mai Kwaru, layin 'yan taya bayan Triumph. Sannan kuma Hajiya Fauziya D. Suleiman ta yi firamare ta Festival Primary School wacce take Wambai. Sannan kuma bayan firamare ta shiga secondary ta GGSS Yar Gaya. Banda a lokacin wannan gwamnatin wannan zamani ta yi dibodin, ta koma makarantar GGC Dala, inda a nan ta kammala sakandarenta. Daga nan Hajiya Fauziya D. Suleiman ta yi aure. Bayan ta yi aure ta shiga makarantar School of Hygiene da ta samu babbar diploma ta HND. Ta yi aiki duk da dai na wacin gadi ne a asibitoci da dama, musamman na ƙananan hukumomi. Sannan Hajiya Fauziya D. Suleiman ta fara harkar rubuce-rubuce, wanda kowa ya riga ya sani cikakkiyar marubuciya ce, wacce ba ma a nan Kano ba, a ƙasar Hausa gaba ɗaya ana tarihinta. Akan wannan ta yi workshop, ta yi seminar, ta yi training, tana certificate dama akan rubuce-rubuce. Sannan Hajiya Fauziya D. Suleiman ta yi diploma akan kwamfuta. Bayan ta yi diploma akan kwamfuta, ta shiga harkar rubuta fina-finan Hausa. Ta yi fina-finanta nata na kanta, ta yi wa mutane script play, amma kuma ta samu ta yi workshop, seminar da certificate, wanda duk tana da su yanzu a hannu. Sannan a shekarar 2017 Fauziya D. Suleiman ta faɗa harkar taimakon al'umma, wato philanthropist kenan wanda aka fi sani a turance. A wannan harka an taimaka wa mutane da dama kamar marasa lafiya, mabukata, ɗalibai, iyayen marayu, wanda a haka ma har lakabi ake mata da Hajiya Fauziya D. Suleiman uwar marayu, wanda kowa ya santa da wannan suna. Yawwa. An taimaka wa dubunnin jama'a ma, kowa ma ya riga ya sani. Yanzu haka Fauziya D. Suleiman tana aiki tashar gidan talabijin ta Arewa 24, wanda kowa ma ya sani wannan. Bayan haka kuma tana karatun digirinta akan aikin jarida, wato mass comm kenan. Kuma sannan wani ci gaba da aka samu na kwanan nan, mai girma gwamnan jihar Kano zaɓaɓɓe Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba ta, halattacce zaɓaɓɓe kuma, ya ba ta mukami na SSA akan needy and vulnerable, wato ya ba ta mukami na ƙungiyar jin kai mabukata. Da fatan kuma muna godiya da wannan mukami. Yau wata takaitaccen tarihin ta kenan. Kuma sannan Hajiya Fauziya D. Suleiman tana da aure da 'ya'ya takwas, cikinsu har da tagwaye. Masha Allah.
Wani mai ba da kyauta. To, ina Nura mai unguwa, shi ma zai miƙa mata bayan an gama. Bayan ita, Dakta. To, ka da MC ne. To, ga mai unguwa.
Wannan ya tamu muna alfahari da ita, kuma muna mata addu'a waɗannan abubuwa da Allah ya haska ta a ciki, Allah ya haska mana 'ya'yanmu, ya ƙara hasko mana wasu irinta, ya ƙaro mana masu albarka irinta a cikin wannan unguwa tamu.
To wannan sako ne wani 'yan Fage baki ɗaya. Wannan sako ne wanda 'yan Fage suka bada ga baki ɗaya bisa wakilcin mai unguwa. To ban ji buɗa ba ba. Ban ji buɗa ba ko ba san kyautar ka. Yawwa, Allahu Akbar. To, ina Hajiya Ai? Hajiya Aisha. To ita ma za ta bada award. Iyalan wato D Suleiman su ma sun umarci Hajiya Aisha domin ta danka mata wannan award. To, gashi su ma sun bata, a tafa musu da Allah kuma su buɗa. Fauziya, Allah ya biya ki.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wato farin ciki na ba zai misaltu ba akan wannan rana Kuma ni na ban ma san me zan ce ba, saboda wani abu ne da ban yi zato ba, wanda al'umma inda aka haife ni, a ce inda ka taso aka haife ka, a ce mutane suna maka irin wannan ƙauna, har a ce an tara wani taro saboda kai. Tun lokacin da ake ta ƙoƙarin za a tara wannan taron, ina gani kamar da wasa, kamar da wasa, ina zamewa. Matasan nan suna ta da manya da matasa da iyayenmu da manyanmu na ƙaramar hukumar Fagge, wanda suke ta ƙoƙari, kowa kowane ɓangare yana so ya zo ya shigo cikin wannan taro, har dai Allah ya tabbatar da wannan taro. Saboda haka ba abin da zan ce musu sai dai in ce musu nagode, nagode da wannan ƙauna da suka nuna min. Kuma hakan zai nuna al'umma cewa ina zaune lafiya da 'yan uwana, dangi na duk, domin Fage duk dangi na ne, duk wanda ke cikin Fage dangi na ne. Nagode, nagode.